Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya na marubuci Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. So kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Gadan-gadan ya tunkari gidan nan, ya tadda ƙofar gidan a rufe, ya takura, ya tara jini, ya kumbura, ya sa ƙafa ya banke ƙofar, take ƙofa ta babbake ta sama ta faɗi. Wani yanki na gidan ya kama rugujewa, kai tsaye ya faɗa cikin gidan. Yana shiga sai ya tarar gida ne lungu-lungu, saƙo-saƙo. Ya fuskanci wani lungu, ya yi tafiya mai nisa, sai ya ga wani matattakala ya sama, ya tunkari matattakalan nan. Yana zuwa ya fara hawa, ya taka matakalan farko ya wuce, ya taka na biyu sai matakalan ya kauce. Ai kuwa sai Boka Ƙaribu ya cikin wani wawa keken rami zururu, ya fi ƙarfin rijiya, sai dai a kira gurin zururu. Tafiya yake ba alama zai kai ƙarshen ramin, tun yana ganin haske har ya daina ganin haske, tun yana numfashi har fa ya ji iska tana mai kaɗan daga ƙasa, kuma wani masifaffen zafi ne ke yo sama. Boka Ƙaribu ya yi duba zuwa ƙasar ramin sai ya hango wuta gagga-gagga ta yo sama, tabbas yana gab da halaka. Tuni ya kama kalaman tsafi game da surƙulle, ya yi tsatsuba game da kalaman surƙulle, take wata ƙaƙƙarfan igiya ta ziraro ramin daga sama, carab ya kama igiyan ya fara yo sama da masifan sauri. Haka ita ma wutan nan ta yo kansa suka kasa tsere tirka shi. Lallai wuya ba daɗi. Da masifaffen gudu ya ƙaraso bakin ramin, ya tsalle ya fito, yana fita wata dunƙulalliyar wuta ta yi waje. Boka Ƙaribu ya kece da dariya ya ce, lallai na shigo shu'umin gida. Sannan ya koma ya nazarin matakalan nan sai ya yi murmushi, kawai sai ya kama hawa. In ya taka na farko to ba zai taka na biyu ba, haka in ya taka na uku to sai ya shallake na huɗu da na biyar. A haka ya wuce ya isa wani fili wanda aka ƙawata shi da kayan alatu, ga kujeru luntsuma-luntsuma an ajiye abinci kala-kala. Boka Ƙaribu ya murmushi kawai sai ya wuce kayan daɗin nan. Kayya! Ya ji an daka mai tsawa, ya yi duba ga mai tsawon nan sai ya ga wani narkeken ƙato ne riƙe da takobi, ya ce wa Boka Ƙaribu, ai idan kana so ka wuce lafiya to fa dole sai ka ci wani abu daga abubuwan da ke wannan falo. Boka Ƙaribu ya ce, to ba na buƙata. Ƙaton nan ya ce, to lallai za ka mutu. Ƙaribu ya zaga takobi ya ce ma ƙaton nan, taho mu gwabza. Suka runtumo a guje, aka yi haɗuwar gwanaye. Yaƙi ya sarƙe tsakaninsu mai tsanani, tamkar za su kashe kansu. Tabbas ƙarfi ya zo ɗaya, sai da suka shafe sama da sa'a 7 babu wanda ya nasarar yankan wani. Kai, ko da Boka Ƙaribu ya ga wankin hula zai yana neman ya kai shi dare, sai ya canza salon yaƙi, ya shiga yin tsalle-tsalle game da alkafura yana kai yanka ta sama ta ƙasa. Ai nan fa lissafi ya canza, tuni ya yi maƙatan nan fata-fata, kankace haka ya sare mai hannaye guda biyu ya baje a ƙasa. Kawai sai Boka Ƙaribu ya yi gaba ya bar shi kwance yana tafe, sai ya tarar hanya ta ƙare. Ya juya zai koma da baya ƙiƙan, nan ma sai ya ga ƙofa ta rufe, nan fa hankalinsa ya tashi ya fara surƙulle game tsatsube-tsatsube. Ya yi gumi ya yi sharɓan amma bai samu ƙofa ba. Sai ya koma ya kalli gaba, yi nazarin gunkin da ke gabansa, ya tabbatar dole akwai ƙofa a jikin ƙaton gunkin da ya toshe mishi hanya. Kuma lallai sai ya zama ɗaya daga cikin sassan gunkin nan ne zai zama mabuɗin ƙofan. Take kama hannun gunki, wayyo! Ai caraf gunkin ya riƙe hannun ya matse shi, tsananin zafi da zugi, Boka Ƙaribu ya fasa ihu. Sai da ƙyar aka sake shi, ya ƙara ƙura ma gunkin ido, nan fa ya shiga ruɗani, ya rasa inda zai taɓa a jikin gunkin nan. Ya yi ƙomaji ya cafki nonon gunkin nan, haba ai sai ya ji an rufe shi da duka ko ta ina ba ƙaƙƙautawa, sai da aka mai lilis aka haɗa mai jini da majina sannan aka rabu da shi. Wata kakkausan murya tana cewa, ka yi kuskure na ƙarshe, muddin ka sake lallai za ka halaka. Boka Karibu bin Kalab ya natsu ya nazarin gunki sosai, kawai sai ya yi ƙundumbala ya damƙi cibiyar gunkin. Take ya ji wani ƙara sai ƙofa ta buɗe, ya kunna kai ciki, nan fa ya alba da rijiyar ma'un nan, take ya nufe ta gadan-gadan. Nan fa ƙwanƙwamai suka taso mishi da mugun nufi, inda shi kuma ya haukace sai girbe su yake yi. An yi baƙin artabo kuma an yi mummunan arangama, domin sai da aljanu suka karya Boka Ƙaribu, amma saboda naci da juriya bai tsaya ba.
Sai da ya dangana da bakin rijiyar, ya ɗauki gugan ƙarfe ya zura a rijiya, aljannu suka yanyame shi, amma sai da ya jawo ruwan, suna dukansa suna yankansa, sai da ya ɗura ruwan a wani gora. Ai yana ɗurawa sai gidan gaba ɗaya da kuma aljannun nan suka kama da wuta, gidan ya kama girgiza zai rushe, duk da karayar ƙafansa in ka gudun da yake yi to sai ka ɗauka aljani ne. Yana fita gidan ya rufta, ƙasa ya nutse. Take Boka Ƙaribu ya suma a can ƙasar Manohar. Tun shauran wata guda jama'a suke ɓulɓulowa daga sassan duniya. Guri ya cika ya batse, take kasuwanni ta wanzu a gurin, jama'ar mutane har da aljannu suna ta halartar ƙasar Manohar. Dandazon taron mutane a filin gasa sun cika ko'ina, babu masaka tsinke. Kowa na ta harkansa, sai aka ji wani tsawa game da rugugi. Jama'a suka samu natsuwa, aka mai da hankali inda tsawar ke fitowa. Ƙura ta yi sama, ba a iya ganin komai. Sannan a hankali ƙurar ta yaye, sai ya bayyana Boka Ƙaribu ne Ibn Kalab, yana bisa wani toron giwa, yana sanye da rigar fatar damisa, yana rataye da wata zabgegiyar takobi, sannan ya maƙala wani kuttu a ƙugunsa. Take fili ya fashe da ihu da shewa da tafi, fito, kiɗe-kiɗe, waƙoƙi. Boka Ƙaribu yana cika yana batsewa, sai kumbura yake yana fashewa, tirka shi. Har gindin filin gasan nan giwan nan ya kawo shi, ya yi tsalle game da katantanwa, sannan ya dire a tsakiyar fili. Wayyo! 'Yan kallo fa suka ɗau ihu ga tafi. Su ka mutanen ƙasar Manohar sai suka shiga cikin damuwa ganin Boka Ƙaribu ya dawo ba ɗuriyar Salbila. Hankalin ɗan uwanta Salbilu ya fi na kowa tashi, inda ya kama zirga-zirga yana kaiwa yana dawowa. Shi kuwa sarkin ƙasar Manohar, wato yayan Salbilu wa Salbila, tuni ya fara kukan zuci, yana tunanin in har Salbila ba ta dawo ba to lallai za su fuskanci wulaƙanci na ƙarshe a wurin Boka Ƙaribu bin Kalab. Kawai sai Boka Ƙaribu ya takarkare ya kwarara ihu mai firgitarwa, wanda sai da mutane suka fara guje-guje suka ya ƙara tsaga ihu. Take jama'a suka shiga taitayinsu, ya ƙara kirari yana cewa, sai ni Boka Ƙaribu ɗan mai dole in sha jini in bar ma yaro fata. Wane mutum wane aljan, ni baƙar fura ta kar iblisai, yaro ya sha ne ya kwana kiyama, ni tuwon tulu mai wuyan kwasa. Ya ƙara tsandara ihu, sannan ya nuna inda jama'ar ƙasar Manohar ke zaune ya ce, ku gayyan matsiyata, lallai ku sani ba kwa tabbacin cewa ‘'yar uwarku za ta dawo, to ko ma ta dawo lallai zan kashe ta in kifar da ƙasarku, lallai sai an rubuta labarin tarihin rushewar ƙasanku. Tabbas duk wani mai rai a ƙasar Manohar, ba mutum ba ba aljan ba, ko da ƙwaro ne ko dabba, to sai ya ɗanɗana azabata. Lallai sai na yi muku azaba kala 100, sannan kowannenku sai na kashe shi sau 100. Da sannu za ku san ‘'yar uwanku ta jawo muku bala'i da masifa mara adadi. Kai! Sarbilu ya daka ma Boka Ƙaribu tsawa ya ce, kai mahaukaci, ka shaurara da kyau, shin baka ji ƙaran takun tahowar mutuwanka ba? To idan baka ji ba ka shaurara, lallai ajalinka na tunkaro ka. Amma kai wawa baka gane ba. Kawai sai aka ji ƙasa na girgiza, jama'a sai kalli inda takun ke fitowa, sai kawai aka hango jaruma Salbila bisa wani kasurgumin namijin zaki. Tabɗi! Ai sai kallo ya koma sama, ihu ya ɓarke, jama'a suka yi dandatso, tsalle, waƙoƙi, yabo kai. Shi kansa Sarki Marudu sai da ya miƙe ya riƙa tafa ma ‘'yar uwarsa, inda jama'ar ƙasar Manohar suka kasa wata waƙa mai tsananin daɗi, inda gaba ɗaya filin baƙi da 'yan gari suka ɗauki wannan waƙa. Ho ho ho! Nan fa fili ya rikice, Salbilu ya ruga a guje ya je ya rungume ta, suka fashe da kukan murna. Jama'a suka ci gaba da raira waƙoƙi da raira waƙa. Ran Boka Ƙaribu ya fara tafarfasa yana kuka, ya cika ya batse, wani dunƙulen abu ya zo ya tokare mishi ƙirji. Kishi ya mamaye ruhinsa, ya taƙarƙare, ya daddage, ya kwarara ihu mai razanarwa. Take guri ya tsit, masu waƙa suka daina, makiɗa suka jefar da ganguna, masu rawa suka shiga taitayinsu, na zaune ya miƙe, na miƙe zauna. Sam babu natsuwa a zukatan al'umma, hatta manya-manyan sarakuna da ke wannan fili sai da suka firgita, guri ya tsit. Salbila ta saki ɗan uwanta ta haye kan zakinta cikin taƙama da nuna isa da izza. Zakin nan ya nufi filin gasa. Kai! Abin a yaba da sha'awa ta yadda jama'a sai da tsoro ya ƙaurace wa zuciyarsu suka sa ma zakin nan tafi. Tana isa ta yi tsalle ta yi katantanwa sau uku, sannan ta duro a gaban Boka Ƙaribu bin Kalab, ta kalle shi ta fashe da ce, yaya har kishi ya kama ka ne ganin jama'a na rera min waƙoƙin yabo?
To ai tsakanina da kai akwai bambanci, kai azzalumi ne, ni kuma adala ce. Kaga dole in kasance ni na jama'a ce. Boka Ƙaribu ya daka mata tsawa ya ce, ke yarinya, ki faɗi iya abin da za ki iya faɗa, amma ki sani a ƙarshe mutuwa za ki yi. Ta ɗaga murya ta ce, kai baƙin azzalumi, ka sani ni muruciyar kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Lalle yau ce ranar ka na ƙarshe a duniya. Kamar sun haɗa baki sai suka ja da baya taku bakwai, sannan suka kwarara wani uban kururuwa mai firgitarwa da tsoratarwa. Suka zara makamai suka falfalo a guje, za a yi haɗuwar ƙarshe, wanda zai mutu ya mutu, mai rabon ganin baɗi kuma ya gani. Ni kuma Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan zan dasa aya. Mu haɗu da ku a gobe cikin shiri na gaba in Allah ya kai mu. So a yi haƙuri, za a ga yanzu nan karatun duka duka sun dawo daga kan minti 10 ne zuwa minti 15. To a gaskiya in dai har kuna son littafi ya dinga zuwa muku kullum, sai dai mu je a haka. Amma idan aka ce za a wuce, to za ku ga za a iya yin sati gaskiya ba a ji ni ba, saboda abubuwa yanzu sun min yawa. So mu je a minti goma goman nan kawai. So minti goma goman ba zan dinga gajiya ba, kuma ni ma zan ji abin gaskiya ina jin shauƙin shi. Yauwa, to sai a yi haƙuri da hakan kaɗan kaɗan.